A daura da taron koli karo na biyu na shugabannin ƙasashen Amurka da Afirka, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a ranar 12 ga watan Disamban shekara 2022 ya gana da wata tawaga daga kamfanin Millennium Challenge Corporation MCC ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kinsa Malama Alice Albright. Sakamakon da ya fito daga wannan aikin zaman tattaunawar shine sa hannun da ministan ƙasa mai kula da harkokin waje da haɗin gwiwa Massaoudou Hassoumi ya yi a yarjejeniyar farko da MCC da ta haɗa ƙasashen Nijar da Benin kan kuɗi dala miliyan 500, waɗanda fiye da dala miliyan 300 ga jamhuriyar Nijar.
Un corridor de transport entre les deux pays, de Niger et le Bénin. Donc, on est très ravis de signer ce premier compact régional entre les deux pays avec le MCC.
Wannan yarjejeniyar yankin karo na farko za ta fi mayar da hankali ne kan inganta hanyoyin da suka haɗa tun daga na Kwatano zakkuwa birnin Yamai. Abin nufi a nan, za a saka waɗannan kuɗaɗen domin gyara hanyoyin da suka lalace tsakanin birnin na Kwatano zakkuwa Doso. Sannan kuma a gyara hanyar Doso zakkuwa babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Ça va réhabiliter les tronçons de route de Cotonou jusqu'à Niamey pour vraiment améliorer les conditions de transport entre les deux pays. Sur 5 ans.